Jama'a masu kallon mu, barkanku da kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda yau muke tare da Abdullahi Musa Makka, wanda shine mawallafin jaridar nan ta Fitila, wacce ake wallafa ta a kowane wata. Yau kuma za mu duba batutuwa ne da ya shafi manyan labarai da suka yi fice a wannan safiya ta Talata. Abdullahi, barka da kasance tare da mu.
Malam Aminu, barkanmu da.
Abdullahi, kusan manyan labaran na wannan safiya Talata ya shafi wato hukuncin da kotun tarayya, wato kotun tarayya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Okon Abang ta yanke ne ga tsohon shugaban kwamitin yi wa tsarin fansho garan bawul na ƙasa, wato Abdulrashid Maina, hukuncin kimanin zama a gidan yarin tsawon shekaru 8. Sai kuma batun zaɓe da hukumar zaɓe ta ɗage, inda za a sake za gudanar da zaɓe, inda kai za a gudanar da zaɓe a ƙaramar hukumar Ihiala da ke jihar Anambra. Da dai a ƙoƙarin da ake duba ga cewa an ƙarasa wannan zaɓe, wanda kuma a yau ɗin nan ake sa ran gudanar da wannan zaɓe domin a gane wane ne ya samu galaba a cikin 'yan takara kimanin da suka fafata wannan zaɓe. Sai kuma labarin na gaba, wato bayanin da ya fito daga hukumar kula da sha'anin harkar man fetur ta ƙasa, kuma ce kamfanin man fetur na ƙasa ma kansa, da yake cewa al'umma wato su daina da fargaba ko kuma su daina ribibin sayan mai saboda tsoron ko kuma fargaban cewa za a ƙara farashin man fetur ɗin kansa. Bari mu fara da wannan hukuncin da ita kanta babbar kotun tarayya ta yanke na zaman wato shekaru a 8 ga shi Maina ɗin. Da farko, ya kallaci wannan hukunci?
Eh, masu kallon mu, barkanmu da wannan safiya ta Talata. Alhaji Aminu, in ka kalli abubuwa da kuma tuhume-tuhume da ake wa Abdulrashid Maina bayan shugabantar wannan Joint Task Force, haɗaka na what do they call it? Joint Task Force dai anyway, akan yaƙan yadda ake ko kuma cin hanci da almundahana akan harkokin fansho. A baya idan kana bibiyan Abdulrashid Maina kafin abubuwan da suka faru su faru, za ka aza duk duniya babu wanda ya fi shi gaskiya a harkokin mutanen gwamnati.
A lokacin da yake tafiyar da aikinsa kenan?
Yake tafiyar da aikinsa, to aka kama shi, kada ka mance doka ta makamai da sauransu ana iyakance ta zuwa ga wasu mutane. A yunƙurin kama shi na farko sai da ma aka kai ruwa rana, har ɗansa ya ɗauki makami da bindiga da sauransu, wanda wannan bai dace ba. A wannan hukunci da aka yanke a jiya Litinin, duk ɗan ƙasa mai kallon me zai je ya zo ya tsammaci wannan hukuncin ya zo tun kafin yanzu. A matsayin shi na wanda yake babba, har ya jagoranci wani gefe na gwamnatin tarayya ta Najeriya. A yi belinsa, ya taka ya gudu ya bar ƙasa, sai an je an nemo shi da sauransu. Ka ga bacin kawo shi da aka yi, aka saurari laifuffukansa da sauransu a kotu, sai alƙali ya ba da umarni a kai shi gidan horon ko kuma me, what do they call it?
Wato gidan duba wato ƙwaƙwalwa kenan.
Yawwa, na discipline. Aka je ya gama wannan lokacin. Yau in ka kalla, bacin gamawa da ya yi, aka ci gaba da shari'a, sai ga shi ta bayyana an yanke mishi shekaru 60 har da ɗaya. Shekaru 60 ɗin nan, a su masu kula da harkoki na dokoki, 'yan sanda ne a kowane gefe, su a harkar fursuna suna da adadin lokacin da suke ɗauka, wanda shi ne yake yin shekara guda. It's possible a masa afuwa daga dai shekara 61, ta bayyana cewa adadin lokacin da zai yi a ɗaure shi ne shekara 8. Za mu ce gefen shari'ar Najeriya sun yi ƙoƙari saboda yankewa Abdulrashid Maina hukuncin da suka yi. A tsammanin mu ƙila zai zama 'yar manuniya ma wani, ko gobe jibi ya anshi madafun iko, ko sata zai yi, zai zama yana yi da hikima da sauransu, duk da ba a son a yi sata. A mutuntaka ma, kar ka kawo maganar addini, sata da sauransu da ake, ana fatan ya zama ba shi.
Gobe jibi akan duk waɗanda ake ba madafun iko. In ka dawo tambayarka ta farko cewa yaya muka kalli hukuncin da jiya kotu ta yanke wa Abdulrashid Maina. Mun kalli abin da ido na basira da kuma hangen me zai je ya zo. In ka kalli kuma waɗannan abubuwan, dole ka ce kana son barka.
Da shi wannan Hukuncin da aka ɗauki.
Da wannan hukuncin. Yawwa. Me yasa za ka yi son barka da shi? Saboda iyayenmu da har iyayen iyayenmu wanda suke a raye suna aikin gwamnati, dukiyarsu ce ba. Mutum ɗaya ko da wasu mutane suka tattara waɗannan dukiyar suka yi abin da suka ga dama. So kotu lallai sun kyauta, sun yi daidai da suka yanke mishi hukunci. Ƙila zai zama izina ma wasu gobe in suna riƙe da madafun iko za su kiyaye. Lallai kotun da ta yanke wannan hukuncin da alƙalan ya kamata a jinjina masu, sun yi abin da ya dace.
To misali, idan mun san cewa wannan hukunci ne da aka ce laifuffuka da ake tuhumar shi Abdulrashid Maina da aikata kimanin guda 12. Wanda kuma a cikin wannan laifuffuka akwai abin da ya shafi rashawa, wato halasta kuɗaɗen haramun da kuma shi kan cin hanci da rashawa gaba kansa. Wanda yake wasu da yawa suna ganin cewa ai wannan hukunci, kamar yadda ka faɗa, ya kamata ya zama izina ga wasu masu sha'awar aikata laifuka irin wannan. Wannan kuma ya zo daidai lokacin da ita kanta hukumar EFCC, wadda cike ta gabatar da Maina bayan da ta gama ta binciken har ta kai ga wannan ko ta kai ga wannan nasara. Tana ganin kamar wata babban nasara ce. A dai lokacin da wasu na ganin cewa ita hukumar ma ta daɗe ma tana wato kasa samun nasarori da yawa a gaban kotu sakamakon ko ƙila rashin hujjoji ko kuma rashin ƙwararrun lauyoyi da za su dinga bin irin duk wasu tuhume da ake yi. To a wannan ya kake ganin za a ɗauki wannan a matsayin nasara ce ga ita kanta hukumar EFCC, sannan kuma nasara ce ga fannin shari'a, sannan kuma nasara ce ga yaƙi da cin hancin, ko ya kallaci abin?
Ok, Malam Aminu, idan ka kalla da kyau za ka ga cewa za ka iya cewa nasara hukumar EFCC ta yi da kuma kotuna a Najeriya. Amma fa in ka kalla da kyau za ka ga cewa akwai mutum 1001 wanda suka yi laifuffukan da suka girmi na Abdulrashid Maina. Wanda ka tsammaci tun a baya aikin da EFCC take yi, yanzu Bawa tun da ya zo mun tsammaci mu ga ya karkaɗe files daban-daban na mutane wanda suka cancanci a yi musu hukunci. Because kullum muna ƙorafin cewa akwai matsala ta tsaro, akwai ta'addanci, ta'addancin nan har da su Boko Haram da sauransu. Amma duk wannan abubuwan da ake, banda shi zuwan wannan Mainan da ya zo ya kaga sanadiyansa ko kuma zuwan shi ya resulting to aka yanke hukunci na wani abu da ya faru tun shekara ta 2013 na Otedola da Faruk Lawan aka yanke masa hukunci. A bayan ka kalli lokacin Magu, wa yake da suna Suswam da sauransu. Abin da za mu ce shi ne wannan sun yi ƙoƙari kuma ya zo a kan gaba, amma bai kai ƙimar da za su riƙa tallata ma duniya mun yi nasara, mun yi nasara, mun yi nasara kaza ba.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda kuma ya shafi zaɓen jihar Anambra ne wanda ake sa ran kammala shi a yau Talata ɗin nan. Sakamakon kuwa rashin gudanar da shi a local government guda ɗaya da ta zaɓi ta wannan karamar hukuma ta Ihiala. Wanda ake sa ran za a gudanar da wannan zaɓe a wato guraren jefa ƙuri'a. Gundumomin jefa ƙuri'a kimanin 326. Kuma wannan zaɓe ya nuna cewa ɗan takara na jam'iyyar APGA, wato Farfesa Chukwuma Soludo, shi ne yake da ƙuri'a mafi yawa a ƙuri'un da aka kaɗa. Tunda kuna da ƙuri'a ta kai 300,000, tunda da ƙuri'a ta kai kimanin 103,000 har da 'yan kai.
640.
To sai kuma wanda yake bi na jam'iyyar PDP kenan, sai kuma zuwa na jam'iyyar APC kenan uku. To a naka tunani ya kallaci wannan mataki da kanta hukumar zaɓe ta ɗauka wajen tabbatar da wannan zaɓe a matsayin wanda bai kammalu ba, wanda ce sai yau ne idan an yi sannan za a kammala, sakamakon bin wasu dokoki da ya shafi dokar zaɓe da kuma kundin tsarin mulki na a baiwa kowane ɗan ƙasa damar jefa ƙuri'a.
Ni ina ganin wannan ya samo asali in ka kalli zaɓen da aka yi wanda shi Uba da kuma Soludo da sauransu, mutum 16 ko tara a jam'iyyu daban-daban suka shiga suka yi wannan takarar. Gazawa ce ta INEC ta sabbaba wannan abun ya faru.
Hukumar zaɓe?
Eh.
Ba wai dokar zaɓen ce ta zo da haka ba?
A'a, dokar zaɓe ta zo da ita, ba ta zo da ita ba. Kada ka mance a zaɓuɓɓukan da aka yi na 2019 an ma nemi mutane tukunna su yi fashin baƙi a ƙara fahimta, shin a dama a asali akwai inconclusive a cikin dokar zaɓe?
Tsarin dokar zaɓe.
Ka gane? An ta kai wasu sun ce akwai, wasu sun ce babu. A ƙarshe aka ɓige ana jiran Attorney General ya ba da nashi bahasi da sauransu. Anyway, an dai gama da wannan abun nan ɗin. Ya kamata in ka duba yanzu abin da suke faɗi da ya sabbaba za su koma su yi zaɓe a wannan local government. Wato wani local government ne wanda yake is very sensitive.
Wato local government ce take da haɗari kenan ko kuma?
Take da hatsari. Because duba da cewa gaba ɗaya mutanen da suke da katin zaɓe a gaba ɗaya jihar 200,000 ne da arba'in da wani abu. Amma wannan ita particular local government ɗin kawai ana tunanin akwai ƙuri'a ta doshi 100,000, wa'anda suka yi da katin zaɓe sun doshi mutum 100,000 a wajen. Ba a kai kayan zaɓe da ya dace a kan kari ba. Wannan ya sabbaba wasu abubuwa har aka yi cancelling wannan zaɓen. So in ka dawo haka za ka ga cewa wannan kuskure ne da kuma tasgaro daga su hukumar zaɓe. Inda yadda suka ɗibi 'yan sanda 30,000 ko ashirin da wani abu aka jibge da sojoji. Kuma wannan jiha ƙwaya ɗaya ne, muna da jiha 36 da Abuja da bakwai. Me yasa ba za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a je a tattara dukkan wani wanda ya goge ma'aikacin INEC a je a tabbatar da an yi wannan zaɓen, tunda dama tsoron da ake da shi shine a what do they call it, su wannan 'yan IPOB za su haifar da matsala a zaɓe kaza kaza sauransu. Ok, su wannan inconclusive da aka fito za a yi a yau ɗin nan, ƙila masu son fita yanzu filin zaɓe. Wani abu ne wanda yake ba zai hana Soludo ɗan jam'iyyar APGA ya zama gwamna a wannan jihar ba.
Saboda?
Me yasa? Duba da cewa waɗanda zai zama suna da interest har su iya Murɗe zaɓe su ne jam'iyyar APC, don su ke da sama, su ke riƙe da wasu abebaɗi masu ɗimbin yawa.
murɗa zaɓe.
So inda su ne suka samu wani ƙuri'a wanda za ka ce ok, sun yi ƙoƙari wanda ya dace, za ka iya tunanin cewa inconclusive ɗin nan is going to favour jam'iyyar da take mulki. Amma in ka koma kuma gefe guda, al'umman wannan jihar ya kusa ya zama musu dole ko ya zama musu dole su zaɓi ɗan APGA. Ba don komai ba, in ka kalli uprising ɗin da ke zuwa yanzu daga wannan axis ɗin na IPOB da sauransu, dama ba ka tsammanin su zaɓi ɗan jam'iyyar APC.
To ina ganin Abdullahi, bari mu je ga batun abin da ya shafi tunanin ƙila ko ƙarin kuɗin man fetur ko kuma dai wahalar man fetur. Wannan ko ya fito a daidai lokacin da shi kamfanin man fetur na ƙasa ya shawarci al'umma da cewa masu ababen hawa da su guji rububin sayan mai ko kuma tsoro na tunanin cewa man zai yi ƙaranci ko kuma za a ƙara ma kuɗin man fetur ɗin kansa. Inda a wata sanarwa da shi babban manajan rukuni na kamfanin, wato Muhammad Garba, ya fitar, ya nuna cewa ai an tanaji wadataccen man fetur wanda yake a wannan ƙarshen wannan watan ko kuma ƙarshen wannan shekara ba maganar batun ƙarancin man fetur ko kuma ƙarin ma kuɗin mai. To me kake ganin cewa wannan maganar ta fito zai sa al'umma su yi amanna da ita cewa batun ƙarin kuɗin man fetur da ake tunanin ake ta cewa za a yi ba zai yiwu ba, sannan kuma man ba zai yi wahala ba?
Ba lallai al'umma su samu gamsuwa masu zuwa su sai mai su adana su a gonakinsu ne ko a gidajensu su fasa ba. Me yasa? Saboda kama daga Shuwagabanni na ƙasa, majalisar dokoki na ƙasa ko ta tarayya, ka fahimta? Ko gwamnoni ko wasu jigajigai daga wasu jam'iyyun su canza su koma wata jam'iyya. Ka fahimta ko? Za ka iya zuwa ka tambayi mutum ka ce an ce za ka koma kaza kaza, su ce oh, in ji wa? Ka ji? Na gaya maka? Sai su gaya maka cewa okay, babu maganan cewa za su fita daga cikin jam'iyyar da suke ciki su tafi wata jam'iyya. Amma ƙila gobe ko jibi sai ka ji ana gangamin za a zo a tarbe su. Wannan misali ne. A su NNPC, wannan release ɗin da suka fitar yana da harshen damo.
Ita takardar yaɗa labaran kenan.
Eh, akwai harshen damo. Me yasa akwai harshen damo? Saboda ba sun ce gwamnati ba za ta ƙara kuɗin mai ba ne. Ambaton da suka yi shi ne ba sa jin za a ƙara kuɗin mai. Amma in na yi kuskure ka correcting ɗina.
Ba wani shiri.
Ba su da wani shiri ne za a ƙara kuɗin mai. Ok, with this za mu iya cewa muna son barka. Amma mu jira mu gani nan da watan 3 na shekarar za mu shiga. Shin za su ci gaba da biya kuɗin subsidy a sai da mai a yadda yake a yanzu? Ko ko za su janye su bar 'yan kasuwa da mutane?
Eh, batun subsidy dama, ko kuma in ce tallafin man fetur, sun ce ai sai an kai tsakiyar shekara ta 2022 tukuna.
Yawwa, shi sa na ce maka mu ɗan jinkirta mu gani. So in ka kalla za ka ga cewa wani abu ne mai kyau, tunda a takardar ma suna ambaton cewa aƙalla suna da lita biliyan 1 da wani abu wanda yake yanzu a cikin ƙasa da sauransu. Za mu iya cewa wani abu ne mai kyau suka fito suka yi, kuma sun rage wa mutane firgici da tashin hankali. Saboda in ka duba a shekarun baya, ban ce maka shekara 3 zuwa yanzu ba, a shekarun baya duk randa aka ce maka an zo Disamba, to daga 18 ga Disamba har wajen 10 ga watan Janairu za ka ga cewa mutane suna cikin ƙunci na maganar man fetur. Kuɗin ka ma bai iya samun maka. Me yasa? Saboda ana tafiye-tafiye. Amma alhamdulillah, 'yan shekarun da muka ɗan wuce na baya an samu sauƙin waɗannan abubuwan. So su wannan hukuma ta NNPC, muna fatan ambaton da suka yi cewa wannan kuɗin man ba su da tunani na ƙara shi. Allah ya sa ya zama haka ne.
To amin. Tun na ganin a daidai nan za mu dasa aya sakamakon yadda lokaci ya riga ya kawo jiki. A madadin shi bakon namu ne wato Abdullahi Musa Makka, wanda ya kasance tare da mu a sashen jaridun na wannan safiya. Da Abdullahi, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Alhaji Aminu, muna godiya.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu. Inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan da suka mana muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nan nake cewa kasance tare da Abubakar Kabir Matazu a Idon Mikiya kashi na biyu.